Na taɓa fuskantar irin haka a wurin aiki, a tsohon wurin aikina. To, ni dai sai nake ganin na ɗauke ta a matsayin ƙawa ita wannan baiwar Allah. To, kin zo aiki ni kuma already na riga na fara, ita kuma ta zo ta koya.
Ita ta zo koya, ke kuma ke kin riga kin iya.
Ni kuma na riga na iya, amma da yake mate ita ce, so sa'an mu kusan ɗaya. To, ana nan ana nan ana aiki kuma sai ta gani sai a fi bani abin da ya fi muhimmanci. Ita kuma sai a ce ta zo ta taya ni, ko kuma idan ina aikin.
Shin kina samun matsala ko kina fuskantar wata barazana a matsayinki na 'ya mace a wurin aiki, makaranta, kasuwa da dai sauransu? Shirin zamantakewa na yau zai fayyace mana wasu abubuwa kamar haka. Sunana Hamida Muhammad Idris tare da
Sumayya Mustapha.
Sumayya. Akwai wasu abubuwa da ke cima yawanci mata tuwo a ƙwarya. Kin san me?
Menene?
Gaskiya akwai matan da ke samun barazana musamman a wuraren aiki.
Okay. Me yasa to kika ce haka?
Eh, akwai. Musamman a ayyukan da suka shafi kaman aikin jarida. Ba kya ganin akwai matsala a tattare da irin haka, mata yawanci suna samun ƙorafi?
Haka ne za a ce.
Da alamu na sosa miki inda yake miki ƙaiƙayi ko?
Eh, akwai intimidation, kin san musamman in mutum ya iya aikin shi. To in ka zo wuri aka ga kuma ka iya ka ƙware, sai ki ga akwai masu hassada a gefe. Ko maybe sai su ga kamar an fi fifita ka a kansu ko an fi sa ka yin wasu abubuwa fiye da su. Kin gane? Maybe a komai an fi son kai ka yi ko wani abu. To irin wannan sai ki ga wata in kina shiri ma da wata a wurin sai ta fara jin haushin ki, sai dai kawai ta miki yaƙe tana nuna miki kamar ana tare. Amma deep down na ciki na ciki.
Wato na ciki na ciki nan.
Ba na ciki na ciki, saboda ba so take yi ba, sai dai ta je ta gulman ki a wurin wasu tana cewa wannan ita bata ma san meye ne aka gani a wurinta ba ko kaza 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 kaza. A mata ba ma a fannin media ba ma kaɗai. Har a wurare da yawa za ki ga ko a banki akwai haka. Every organization na wurin aiki ana samun hassada haka tsakanin mata ko maza ko mata da maza ma.
Sumayya, kin tuno min wasu shekarun baya. Ni hakan ya taɓa faruwa da ni.
To, ke ma kin samu experience kenan.
Na samu experience ɗin da ya sa na tsaya da ƙafafuna. Kin san me ya faru?
Me ya faru?
Haka kawai kamar yadda kika ce ƙwarewa a wurin aiki ta fannin aiki.
Yawwa. To in ba haka ba dama in baka ƙware ba ma tun farko me zai sa a fara jin haushin ka? Dama sai ka iya aikin ne kuma ka zo kana da confidence ɗinka da komai, kana nuna yes, you are here to do what you are going to do. To a nan ne fa za ki ga an fara jin haushin ka.
To amma me yasa yawanci daga mata 'yan uwanmu hakan ke farawa?
To ni ma dai ban san, to wani irin zuciya ne da mu mata ina ga. Sai ki ga maimakon na mace 'yar uwarta ta so wa kanta abin da take so wa wata, sai ki ga kuma wai tana jin haushi. Wai kada gudun kada ki zo ki fita da wani abu ko kada a zo a ta fifita ki a kanta. To ni ban san ma me ke kawo irin wannan hassadan ba gaskiya.
To amma menene Sumayya, Hausawa suka ce iya ruwa fidda kai ne. Ki yi naki in yi nawa.
Shine.
To amma me yasa yawanci zaki ga ita wannan macen ita ma fa ta ƙware a nata fannin. Amma ni abin da na lura shine idan baka kai ba, ba a magana game da kai. To amma me yasa mu mata 'yan uwa mu ne problem ɗin 'yan uwanmu mata?
Wallahi we are our own problem, exactly yadda kika faɗa. Sai kiga instead of mace ta yi supporting ɗinki ko ta ƙara ma koya miki wani abin da maybe akwai wani fannin ko in ce wani gefe da ya kamata ki koya wani abu. A maimakon ta zo ta ƙara uplifting ɗinki ki zama irin kin zama ƙwararriya kin iya abun. Sai ta riƙa neman ta ya zan ce ta yi downgrading ɗinki ne zan ce ko taka ki Yawwa, ta taka ki ta irin ta mai da ke ke ba koman komai ba, sai dai ke ki riƙa bata ma respect.
Ta don ƙwafar da ke.
Kin san mu mata matsalar mu ɗaya, muna da shegen son respect ga iya yi. To wasu haka suke.
To respect kaman ya?
Respect akan ita ce a gaba, ke ce za ki biyo ta, kin gane? Ita ce a gaba da ke. So sai dai ki riƙa zuwa ma wurinta ki koya wani abun. Ba dai wai ke a ce kin fita da wani abu ba a wurin aiki. Kin gane?
To ban gane ba Sumayya, idan kika duba ko yatsun mu ai ba ɗaya ba ne.
Ah to.
Kowa yatsun mu a hannu ɗaya suke, kowane hannu zaki ga yatsan shi daidai girman shi daban. Ai a tunanina in dai har na yi respecting ɗin iyakokinki, ke ma sai ki respecting nawa.
Shi ne fa kawai.
Tunda kowa ya san matsayin shi, misali na zo na tadda ke a wurin aiki, na san kina gaba da ni. To amma me bai kamata a ce ke ki danƙwafar da ni akan cewa lallai lallai ni kar in fi ki fa. Mutane na rasa gane irin waɗannan abubuwan cewa duk yanda ka so, misali yanzu Sumayya, idan ke ce idan kika ɗauko ƙwarya ki sa ta a ruwa, kina so ta yi ƙasa, ke ma dole sai kin yi ƙasa.
To a garin danƙwafar da wannan hasadan da zaki tsaya kina ma 'yar uwarki mace, wai ita ta yi ƙasa. To in baki sani ba, ai ke kike ƙara danƙwafar da kanki. Saboda me? A garin tozarta ta, ke ba za ki tsaya ki ci gaba da abubuwan da za su amfane ki ba, za su amfani kariyan ki ba. Amma me, sai ki koma hassada, sai ta sa duk ki manta da waɗannan abubuwan da ke gaban ki.
To kin sa ma wasu ido. Eh, haka fa za ki ga ni ma I've experienced things like that. Kin gane, na taɓa cin karo da irin wannan abubuwa a wurin aiki sau da yawa. Sai ki ga wai ka zo kana aiki, amma wani yana nan yana jin haushin ka, yana gulman ka.
Sumayya, bari mu je mu sha ruwa mu dawo. Na ga abin kamar na so miki inda yake miki ƙaiƙayi. Masu kallon mu, shirin zamantakewa kenan a kafar Demokradiyya TV. Bari mu sahirta mu dawo kafin mu ɗora daga inda muka tsaya.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
Masu kallon barkamu da dawowa, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sumayya, kin fara koro wani bayani kaman cewa ke ma kin taɓa samun irin wannan matsalar.
Eh, na taɓa fuskantar irin haka a wurin aiki, a tsohon wurin aiki na. To, ni dai sai nake ganin na ɗauke ta a matsayin ƙawa ita wannan baiwar Allah. To, kin zo aiki, ni kuma already na riga na fara, ita kuma ta zo ta koya.
Ita ta zo koya, ke kuma ke kin riga kin iya.
Ni kuma na riga na iya, amma da yake mate ita ce, so sa'an mu kusan ɗaya. To, ana nan ana nan ana aiki kuma sai ta gani sai a fi bani abin da ya fi muhimmanci. Ita kuma sai a ce ta zo ta taya ni, ko kuma idan ina aikin ta zo ta zauna da ni ta riƙa koya, Ko mu yi tare.
Ta koya.
Sai take gani ita ba a bata lead role ɗin, kisan kamar a ce kai ne.
Wato ita tana so ta zama shugaba kenan, ke sai ki zama a bayanta.
Yawwa, ko irin once in a while dai a ce ita ta yi abu, ni in zo in taya ta ko wani abu, kin gane? Sai ta ga ana sa ni, ana fifita ni, ce kan gaba, ni ce sai to dama me take expecting, tunda ita ta zo ta same ni a wurin nan, kuma ni already na samu experience akan aikin nan.
Ke kin riga kin ƙware.
Yawwa, to da yake dan ta ga ita sa'a na ne, shekarun mu ya zo ɗaya. Sai take haɗa kanta da ni, tana competition da ni. To kin ga matsalar mata kenan, competition ɗin nan shi zai kai ku ya baro ku. Competition da sa'o'in ku ba, da wanda ma ba sa'o'in ku ba. In kun zo wuri koyan aiki, ku zo ku yi abin da ya kawo ku. Mene na jin haushin wata wai ta iya wannan abin, ke an ce baki iya ba, kaza kaza. Ni gani nake da an zo a haɗu tare ne a koyi aikin nan a wuce wurin.
Amma Sumayya, kamar yadda kika ce mutum ya iya, a tunanina ni idan na ga wacce ta fi ni.
Menene abin haushi a ciki?
A kamar yadda kika ba da misali da wurin aiki a fannin baya, akwai wani aiki da ni ma na yi, ni yanda na yi, ni ba competition na je na yi ba. Na yi downgrading kaina ne. I downgraded myself in a way that na zama kaman irin, ashe ma an bani suna ana ce min wai wawiya. Ni ban sani ba. Kin gane, saboda biyayya da kuma irin bin wacce nake tunanin in koya a gurinta.
Kike so ki koya.
So kin gane, duk wani wulaƙanci da wani cin fuska da wani cin kashi duka sai na jure. Sai irin ana gani na ana mun ɗaukan ni wawiya ce, wawiya ce. Amma kin san me? Ashe ni na fi su wayo. Saboda me? Na tsaya na koya abin da ya kamata. Har da wanda nake ga bai kamata ma in koya ba. Na samu ƙwarewa a lokaci ƙanƙani, kuma da Allah ya tashi sai ya ɗago ni ta inda ni kaina ban yi zato na yi tsammani ba. To kin ga irin wannan ya kamata.
Yawwa, ke kin ga ke kin yi haƙuri. Kin natsu, kin koyi abin da ya kamata ki koya.
Ni na yi haƙuri gaskiya, na jure duk wani abun da za a yi, saboda musamman a aikinmu na jarida. Kin san akwai wanda ba zai so ka ƙware ba, akwai abubuwan da
Gaskiya wani baya so ka zo ka fi shi.
To amma sai in ga menene, kamar in mutum ya zo ni na koya mishi abu, ya zo ya fi ni, sai in ga a'a, to ai na cimma abin da nake so in cimmawa.
Shine abin. Yawwa, sai ka yi alfahari da mutum.
Sai in yi alfahari da wane, a'a, wane fa ni na koyar da shi. Kuma wanan nan ma in ba butulu ba ne ko in ba butulu ba ce, za ta ce a ai wance ita ce ta koyar da ni.
Ita ta koya min.
To amma me, mu mata gaskiya muna da matsala, ko saboda muna da kishi ne?
Kishi da hassada ne matsalar mu. Wata ita kawai kada wata ta zo ta fi ta.
To amma me Sumayya, gidanmu da ke ai ba ɗaya ba.
To, kuma kowa da yanayin iliminsa. Zai iya yiwuwa ni da na zo na same ki ma na fi ki ilimin aikin ne kawai nake so in koya.
Da kuma baiwa da Allah ya ba kowa.
So da na koya kuma sai ya zama na fi iyawa. To, ke kuma inda ilimin ki ya tsaya a nan ya tsaya, inda kika ƙware a nan kika ƙware.
To amma Sumayya, Ke ma ɗin sai in yi ƙoƙari in koya daga gare ki abin da ya kamata
A'a, ba za su koya daga wurinka ba.
To amma me yasa 'yan uwanmu maza ba sa yin haka?
To, ƙila zan ce su ba ruwansu, ba su damu da irin wannan harkokin kishi da competition ba. Kin san mu mata mun fi iya son competition da junanmu. Wata ma kayan da kika sa yana bata haushi, tana ganin kin zo kina yanga ne, kina iya yi, ke kina da kaya kala kala ko kina da takalmi kala kala. Ke abin da dai bai kai ya kawo ba, sai kiga mata sun ɗora wa kansu.
Kin tuno min da wani abu. Akwai wata abokiyar aiki. Wata rana ta zo, in gaya miki, gashin ta duk a buɗe. Ta yi irin kitson nan da ake na bare bare, sai ta buɗe gashin ya zubo sosai ta zo. To irin sai wata ta kira ta tana mata nasiha, tana ce mata, "Ah, ki daina buɗe gashin ki a waje, waye waye waye, kaza kaza." To da waccan ɗin ta wuce sai muka ce, "Ah, ke gaskiya kin ga ta miki magana akan ta miki, ta baki shawara mai kyau." A tunanin mu eh, duk shawara mai kyau ta ba mu ta bata. Sai take ce mana, ai ba ku sani ba. Wai kishi take da na fita gashi." Nace, "A'a, haba, ban yadda ba."
To kin ga ita kuma yanayin tunaninta.
In gaya miki, To tsaya ki ji. Bayan 'yan kwanaki kalilan sai ga baiwa Allah nan da ta ma wannan nasiha wai ta daina buɗe gashin ta. Kawai sai na ga ita ma ta zo kai a buɗe, ta sa wasu kaya. Sai ita wacce da aka nasiha sai ta zo sai take ce min, "To kun ga abin da nike ce muku ko?
Tana kwaikwayonta.
Saboda na fi ta gashi ba ta so a ce na fi." To ni wannan ban ga ma abin wani kwaikwayo, abin da ma ba ma wani abin da al'adar ki tace ki buɗe jiki ko ki buɗe gashin ki ba.
Yanzu dai Hamida, ki ba mata shawara, ki ba su shawara su daina wannan irin abu.
To in ba su shawara?
Gaskiya ki ba su shawara.
To bari in ba mu shawara gaba ɗaya. Gaskiya a matsayin mu na mata, mu kasance masu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ta hanyar da za mu gudu tare mu tsira tare. Idan kika ga mace 'yar uwarki ta fi ki a ƙwarewa a wani fanni ko ta fi ki kaza, ki tsaya ki koya daga gare ta. Kar ki zamo kina ƙyashi, kina hassada, kina ganin dole sai kin ɗan ƙwafar da ita. Idan baki sani ba, garin dan ƙwafar da ita nan fa, za ki dan ƙwafar da kanki. Saboda me? Zakaran da Allah ya nufa da sara ko ana Mazuru ana shaho sai yayi.
Kuma hassada da kishi ba su da amfani.
Sumayya, ki faɗa musu wani guda ɗaya kima.
To, ni dai abin da zan ce wa mata shine, kun ga hasadan nan da kishi ba shi da amfani, za ku ɗora wa kanku wahala, ku kasa bacci da daddare. Mu kuma muna nan hankalinmu kwance ko a jikinmu.
Kuma sai inda Allah ya tsayar da mu sama sama insha Allahu.
Yawwa.
To a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman jami'in da ya sada mu da ku Ismail Mas'ud, ni Hamida Muhammad Idris tare da Muke cewa dan Allah a koya daga 'yan uwa, a daina hassada.
Sumayya Mustapha.